أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka, waton shirin addu'o'i daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda a cikin wannan shirin ne muke kawo muku addu'o'i a sunna, kuma sunna ingantatta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi a lokuta daban-daban, kuma ya karantar da sahabban shi, wanda sahabban shi suka rawaito muna domin samun rabo a nan duniya da kuma gobe kiyama. A har wa yau, kamar kullum, mai muku guzurin wasu addu'o'i daga cikin waɗannan addu'o'i a cikin kundi na addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallam. Yau kuma hadisin da za mu fara da shi da kuma addu'ar da za mu fara da ita, ita ce addu'ar da wani mukatabi, waton wani an ɗaura mashi fansa, mai gidan shi ya ɗaura mashi fansa. Me ake ce ma mukataba? Mukataba kamar bawa, sai mai gidan shi ya ce mashi, ka je ka kawo kuɗi kaza, idan ka kawo kuɗi kaza ka 'yantu, ka kawo miliyan 5, idan ka kawo daga yanzu ka zama ɗa. Wannan mukatabin ya zo wajen Sayyidina Ali radiyallahu anhu domin neman taimako. Ya ce, ya Sayyidina Ali, a mai gidana ya ɗora min fansa na in fanshi kaina, kuma ba ni da abin da zan biya wannan bashin, to ina neman taimakonka. Sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu ya ce, bari in gaya maka wata addu'a wadda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ni da ita. Duk idan ana bi na bashi, idan ni karanta ta, da ikon Allah, Allah zai biya min bashi. Ba haka malamai da yawa kamar Imamu Tabarani a cikin littafin shi Alkabir a hadisi na 7135 ya kawo wannan hadisi. Haka Imamu Tirmizi shi ma ya kawo wannan hadisi, hadisi na 3563. Haka Imamu Albani a cikin Asilsilatul Ahadisi Sahiha a hadisi na 266, duka sun kawo wannan hadisi a matsayin addu'a ta neman bashi, ta biyan bashi. Idan ana bin mutum bashi ya karanta wannan addu'a, da ikon Allah, Allah zai biya mashi. Haka wannan addu'a sai mu kasa kunne mu saurare ta kuma mu yi ƙoƙari mu hardace ta. Allahumma ikfini bi halalika an haramik wa agnini bi fadlika amman siwak. Allahumma ikfini bi halalika an haramik wa agnini bi fadlika amman siwak. Addu'a mai sauƙi, amma aikinta yana da yawa. Sha Allah, duk wanda ya kiyaye wannan addu'ar, duk yadda bashi ya yi mashi katutu, duk yadda ya shiga hali na ƙaƙa nake yi, idan ya karanta wannan addu'a, da ikon Allah, Allah zai biya mashi bashi. Don haka, Allahumma ikfini bi halalika an haramik wa agnini bi fadlika amman siwak. Ma'anar wannan addu'ar, ya Allah, ka sanya halal ɗinka ya ishe ni, ya zama halal ɗinka ya ishe ni, ka wadatar da ni da halal ɗinka. Kada ya zama na ji cewa halal ɗin da ka bani bai ishe ni ba in tafi neman haramun. Don haka ya Allah, ka sanya min waton wadatar zuci na ya zama halal ɗin da ka bani ya ishe ni, ba sai na nemi haramun ba. Sannan ya Allah, ka wadatar da ni da falalarka, ya zama idona ya kauce daga waninka, ya zama falalarka ya Allah, ni'imar da ka yi min ya Allah, a koda yaushe kai nake duba, ban ganin wani cewa na iya azurta ni, ba mai azurtawa sai ka ya Allah. Don haka ya Allah, ka azurta ni wani yanayi da ni shiga, ya Allah, ka yi min sauƙi. Wannan shine ma'anar wannan addu'a. Allahumma akfini bi halalika an haramik wa aghnini bi fadlika amman siwak. Kada mu manta Imam Tirmizi ya rawaito wannan hadisi a hadisi na 3563. Shi kuma Imam Al-Albani a cikin Silsilatu Ahadith Sahiha ya rawaito shi hadisi na 266. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya biya mana basussukan mu, Allah ya tsare mu kuma daga sharrin bashi. Sai mu je addu'a ta gaba. Addu'a ta gaba kuma, a wani sahabi yake cewa ya tambayi mahaifin shi, shi wannan sahabi Abdurrahman, baban shi shine Abubakar. Yake cewa ya tambayi baban shi da yaji yana yin wata addu'a safe da maraice. Yana jin duk lokacin safe yana yin wannan addu'a so uku, lokacin maraice yana wannan addu'a so uku. Sai yake tambayar shi, ya kai baba, na ji kana yin wannan addu'ar sau uku da safe, sau uku da maraice. Ya ce, eh, lalle na ji manzo sallallahu alaihi wasallam yana yin wannan addu'ar, ta haka ne ni ma nake son in sunnantu da sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam, in yi koyi da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam yake koyi. Ba haka wani Abubakara, Abdurrahman dan Abubakara ya rawaito muna wannan hadisi. Imam Abu Dawud shi ma ya kawo shi a cikin littafin shi a hadisi na 5090. Haka wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci, sai mu yi ƙoƙari mu hardace ta. Addu'a ce wadda malamai da yawa suna kawo ta a ƙarƙashin addu'o'in da ake yi lokacin safe da lokacin maraice, domin neman tsari na safe da kuma lokacin maraice, wanda duk wanda ke karanta wa'annan addu'o'in na safe da maraice tabbas Allah zai kiyaye shi. Ga addu'ar, mu kasa kunne mu ji. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri. Allahumma inni a'udhu bika min adhabil qabri, la ilaha illa ant. Za mu sake karanta ta. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr. Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa ant. Wannan ita ce addu'ar da ake yi safe da maraice sau uku uku. Ma'anar wannan addu'ar: Allahumma ya Allah, afini fi badani, ka bani lafiya a jikina. Don jikinka yana buƙatar lafiya. Duk abin da za ka yi idan ba lafiya aikin banza ne, ba za ka iya ba. A ce lafiya uwar jiki. Haka ibada ce za ka yi, neman duniya ne za ka yi, wani aiki ne za ka yi, komai da ka sani idan babu lafiya ba za a yi ba. Don haka lafiya ita ce uwar jiki, lafiya ita ce abokiyar tafiya. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi yake neman Allah ya ba shi lafiya a jikin shi. Sannan Annabi ya ci gaba da cewa, Allahumma afini fi sami, Allah a jina ka bani lafiya. Duk abin da zan ji ya zama abin kirki, ya zama abin ƙwarai, abin da zan yaba kunni na ya ji daɗin shi. Haka ita ma lafiya ta haƙiƙani ta kunne, ya Allah ka bani, kada ka kurumtar da ni. Mun gani, kada in zama kurma na haƙiƙani ko kurma wanda bai jin ayoyin Allah. Na summun bukumun umyun, wanda ya ji gaskiya, lahum qulubun la ya'qiluna biha, wa lahum adhanun la yubsiruna biha, wa lahum adhanun la yasma'una biha, wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. Kada mutum ya kasance haka, ya zama jinka jin kirki ne, ya zama idan ka ji lalle ji ne na gaskiya, ba ji na kautar da gaskiya akan a kawo ƙarya a aza wurin da bai kamata ba. Don haka ya Allah ka bani lafiya a jina. Haka Annabi ya ci gaba, Allahumma afini fi basari, ya Allah ka bani lafiya a ganina, lafiya ta haƙiƙani. Ya Allah kada ya zama na samu a kurumta, na samu makaftaka, ya zama bani ji bani gani. Yes, wanda Allah ya jarabta da rashin gani, lalle jaraba ce Allah ya mashi, kuma idan ya haƙuri lalle zai zamo sanadiyar shiga shi aljanna, kamar da hadisi ya zo, duk wanda Allah ya jarabta ya karɓe mashi idanu ya yi haƙuri, to bai da wani sakamako sai aljanna. To don haka, amma kuma a ba laifi, mulma yana da kyau ka roƙi Allah ya baka lafiyar ji da ta gani da ta jiki baki ɗaya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana addu'ar wannan, Allah ya bashi lafiya ta jikin shi, Da ta jin shi da kuma ta gani baki ɗaya. Sai kuma Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa la ilaha illa anta. Kun ga wani tawassuli, wani fadanci da mai da al'amari ga Allah. Annabi yana da salo daban-daban wanda yake yi wajen addu'a. Wani lokaci Annabi zai fara da yabo ga Allah da jinjina ma Allah da mai da al'amari ga Allah, sannan addu'ar ta biyo baya. Wani lokaci za a fara addu'ar, sannan a kawo jinjina ma Allah da tawassuli, sannan a rufe da wata kuma addu'a kamar irin wannan addu'a. To haka salo ne daban-daban, saboda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine wanda Jibril ya karantar da wahayi na Allah maɗaukakin sarki, kuma duk abin da ya faɗa ba daga raɗin kanshi ba ne, min indillahi yake. Kamar da Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗa daga son ranshi. Duk abin da ya faɗa, in huwa illa wahayin yuha, la yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Baya furci daga son ranshi, duk abin da ya faɗa wahayi ne daga Ubangiji wanda an kai mashi wahayi. To don haka wannan salo ɗin daga Allah ne, Allah koya mashi yadda zai roƙe shi. Don haka mu yi koyo yadda Allah ke son a roƙe shi, wanda zai iya zama sanadiyya, bal ma sanadiyya ce ta Allah ya karɓa mana addu'an mu. To don haka Annabi ce la ilaha illa anta, ba abin bauta da gaskiya sai kai ya Ubangiji. An ka mai da al'amari ga Allah, ka tsarkake Allah maɗaukakin sarki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan yayi wannan fadancin ya ci gaba da cewa Allahumma inni a'udhu bika minal kufri, ya Allah ina neman ka tsari daga kafirci. Kafirci, saboda da yawa mutum yake faɗar wata magana bai ma bata kulawa ba, kamar da hadisi ya zo, da yawa mutum zai faɗi wata magana min sukhtillah la yulqi biha balan, bai ya faɗi wata magana wadda tana fusatar da Ubangiji, wannan magana sai ta iya kai shi a wuta shekara 70 a wuta, la ilaha illallah. Haka mutum zai faɗi wata magana bai ma kula da ita ba, ta alkhairi ce, magana kirki ce, sai ta yi sanadiyar kai shi aljanna. To don haka jama'a, mutum a ko da yaushe kada ya ga mun tsira ya ce ai mun kai tudun mun tsira, babu yadda za a yi mutum ya halaka. Ina kamanta da shaidan kenan, kamanta da shaidan yadda yawa mahaifinmu a abin nan a ubanmu a Annabi Adam alaihi salam, lokacin da yake tare da mahaifiyarmu, uwanmu Hawwa'u alaihi salam, ya yi ƙoƙarin ya fitar da su da aljanna. Don haka kai waye ka ce kai kafi ƙarfin shaidan ko kai ka kai tudun mun tsira? Haka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kan shi yake neman tsari, yake cewa ya Allah ina neman ka tsari daga kafirci. Bayan kafirci, wal faqari, da talauci. Talauci ba ƙaramin musiba ba ce. Lalle Allah maɗaukakin sarki ya gaya mana cewa zai jarabce mu bil khairi wa sharri fitina. Allah zai jarabce mu da alkhairi da kuma sharri. Kuma da duk wanda Allah ya jarabta ya bashi kuɗi, jaraba ce. Haka ma idan Allah bai baka kuɗi ba ya sa kana cikin talauci, ita ma jaraba ce. Don haka don Allah ya gani me za ku aikata, kowa da irin jarabar da Allah ya mashi. To amma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya Allah ina neman ka tsari daga kafirci da kuma talauci. Saboda talauci yana iya sa mutum kukunci, talauci yana iya kai mutum ya zama girman shi ya faɗi, talauci yana sa ya ɗauke mashi hankali wanda ƙila ba zai samu damar bauta ma Ubangiji ba. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya nemi tsari na cewa ya Allah ka tsare ni daga talauci. Haka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da addu'a, ya ce Allahumma ya Allah inni a'udhu bika min azabil qabr, ina neman ka tsari daga azabar kabari, la ilaha illa anta, babu abin bauta da gaskiya sai kai. Haka azabar kabari gaskiya ce, lalle za ta faru ga wanda bai bi Allah madaukakin sarki ba. To Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu wannan addu'a, wadda shi ma kanshi yana karanta ta safe da maraice, ba ko so ɗaya ba, so uku. Don haka ka san ko duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nace yana roƙo, ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kuma a rana ɗaya, ai ka san ba wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Don haka wannan addu'ar jama'a mu yi ƙoƙari mu nace a kanta, mu yi ƙoƙari mu ga cewa lalle mun iya ta, muna karanta ta, muna koyar da yaranmu.
A cikin wannan addu'ar su har da ce ta domin yin ta a lokacin safe da maraice. Kada mu manta, idan aka ce lokacin safe da maraice a addinance, da aka ce safe da maraice, safiya tana fara tun lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin bayan la'asar, har bayan la'asar. Shi kuma maraice tana kamawa tun bayan la'asar ko kuma bayan magariba har kafin alfijir ya fito na wata rana. Don haka wa'annan addu'o'in shine lokacin yin su. Idan aka ce wannan addu'o'i ne na safe, to ka samu daga da ƙare sallah asuba, bayan ka gama azkar ɗinka ka fara su. Dama ce, kana da lokaci har lokacin har kafin rana ta faɗi. Bayan rana ta faɗi sai kai azkar na maraice. Haka kafin mu je za mu ƙara karanta wannan addu'a, sai mu je hutu na rabin lokaci da ikon Allah insha Allah. Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari, la ilaha illa ant, Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqr, Allahumma inni a'udhu bika min azabil qabr, la ilaha illa ant. Jama'a, barkamu da sake dawowa a shirinmu na addu'o'i daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, inda muke kawo muku addu'o'i daban-daban waɗanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kuma yake yi a lokuta daban-daban domin neman tsari da neman gafara na Allah maɗaukakin sarki da neman tsira na duniya da kuma gobe kiyama, wanda lalle laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Lalle ya kamata mu koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Koyi abin koyi ne manzo sallallahu alaihi wasallam, bal ma an aiko manzo sallallahu alaihi wasallam domin ya koyi da shi. Wannan addu'o'i yana cikin abubuwan da aka umarce mu na mai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda addu'o'in manzo sallallahu alaihi wasallam sun fi kowane daraja bayan addu'o'i daga Alƙur'ani mai girma, sai addu'o'i daga bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Musamman wa'annan addu'o'in da muke kawo muku addu'o'i ne ingantattu kamar da suka zo a cikin ingantattun littattafai na manya-manyan malamai na shari'a. Haka addu'ar mu ta gaba ita ce addu'ar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ruwaito, wadda ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin wannan addu'o'i, yana yin wannan addu'a. Kuma Imamu Tirmidhi ya kawo ta a cikin littafin shi a hadisi na 3551, kuma isnadi ya wannan hadisin ya inganta, ma'ana wannan addu'ar tabbatatta ce zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan addu'a kuma ita ce: Rabbi a'inni wala wa rabbi a'inni wala tu'in alayya, wansurni wala tansur alayya, wamkur li wala tamkur alayya, wahdini wayassir al-huda li, wansurni ala man bagha alayya, rabbi ij'alni laka shakkara, laka dhakkara, laka rahaba, laka mitwa'a, laka mukhbita, ilayka awwahan muniba. رب تقبل توبتي واغسل عوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي وسدد لساني واهد قلبي واسلل سخيمة صدري. Wannan ita ce addu'a, za mu sake karanta ta. Rabbi a'inni wala tu'in alayya, wansurni wala tansur alayya, wamkur li wala tamkur alayya, wahdini ويسر الهدى لي، وانصرني على من بغى علي، رب اجعلني لك شكارا، لك ذكارا، لك رهابا، لك مطواء، لك مخبتا، إليك أواها منيبا. رب تقبل توبتي واغسل حوبتي وأجب دعوتي وثبت حجتي وسدد لساني واهد قلبي واسلل سخيمة صدري، واسلل سخيمة صدري. Wannan ita ce addu'ar da Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce manzo sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana karanta ta. Ma'anar wannan addu'ar: Rabbi, ya Ubangiji, a inni, ka taimake ni ya Allah. Taimako ko kala kala, taimakon Allah, Allah ɗaya san irin taimakon da yake maka. Don haka ta kowane ɓangare ya Allah ka taimake ni. Taimako na ko ina ya Allah, a gidana ne, A wajen aiki na ne, a wajen neman ilimi na ne, a neman wajen kuɗi na ne, a komai gaba ɗaya rayuwa, ya Allah ka taimake ni. Sannan wala tu'in alayya, kada ka taimaki wani a kaina ya cutatar da ni. Kada ka bari wani ya cutatar da ni, ya Allah. Kada ka bari wani ya samu iko a kaina, ya Allah. Ya Allah, kada ka bar wannan. Wannan shine wala tu'in alayya, kada ka bari wani ya samu dama ta, ya Allah. Wannan mutum ya samu damar ka ya cutatar da kai ba ƙaramin abu ba ne, ba ƙaramin musiba bace, ba ƙaramin jaraba bace. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da cewa wansurni, ya Allah, ka har wa yau ka yi min taimako da gare ka, ya Allah. Da i'ana, ihdina siratal mustaqim, au kamar da ya zo a cikin suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Gare ka Allah muke, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimako. Isti'ana wannan wanda sai kuma a neman taimako, ko shi nau'i na neman taimako akwai ɗan bambanci tsakanin isti'ana da kuma annusra, amma dukkan su kusan ma'anoni ne masu kama da juna. Bayan wannan ce wankurli, ya Allah ka sanya a hikima ta taimako na, waton makar shi ne Allah ya yi maka dubara, ya sanya dubara ta gefenka. Wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Don haka duk wani makirci ya Allah da aka yi kai, ya Allah ka jibinci wannan al'amari, kada ka bari a yi min makirci, ya Allah. Waɗanda suka yi min makirci, ya ga Allah, ka maida musu da sakamakon makircinsu, ya Allah. Sannan wala tamkur alayya, ya Allah kada ka bari a yi min makirci, ya Allah. Makirci bai da kyau, zamba ba ta da kyau, kada ka bari a yi min, ya Allah. Wahdini, ya Allah ka shiryar da ni. Shirya nan ihdina siratal mustaqim, ko da yaushe mutum yana neman shirya. To Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana neman shirya. Wa yassiril huda li, ya Allah ka sauƙaƙar da shirya gare ni, ya zama shirya mai sauƙi ne gare in gane ta. Saboda ita shirya fa sai wanda Allah ya shirya. Man yahdihi Allah fa huwa al-muhtadi wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Don haka duk wanda Allah ya shirya shine fa shiryayye, wanda Allah ya batar to wallahi baka samu wani mataimaki, wani majibinci wanda zai taimake shi. Don haka ita shari'a daga Allah take. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da kanshi yana neman ya Allah ka sauƙaƙar da shari'a garin, saboda za ka samu mutum mai ilimi babba ya waye kamar da ake gani a duniya, ya yi karatu na duniya, duk wani wayo yana da shi, amma kuma bai da shari'a, saboda Allah bai ne shari'a gare shi ba. Ga Yahudawa, ga Nasara, duk suna ganin ilimin duniya sun tara, amma a ƙarshe me ya faru? Allah bai ba su shari'a ba, ilimin su ya zama na banza, wayon su ya zama na banza. Don haka waya sirril hudali, ya Allah ka sauƙaƙar da shari'a gare ni, ya zama in gane shari'a ko da yaushe. Sannan ya Allah wansurni ala man baga alayya, ka taimake ni akan duk wanda ya zalunce ni. Duk wanda ya zalunce ni ban da ƙarfi, ban da dubara, ya Allah. Allah kai ne waliyina, Allah ka taimake ni akan duk wani wanda zai ya zalunce ni, ya Allah. Sannan rabbi ij'alni laka shakara, ya Allah ka sanya ni a ko da yaushe ina mai yawan yi maka godiya, mai yawan godiya gare ka, shakara. Wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi la shadid. Haka Allah ya ce. Haka Allah yana son idan ya maka ni'ima ya zama kana gode mashi, kamar da ya zo a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah yana son idan yawa wani bawan shi ni'ima, ya zama an ga wannan alamun ni'ima gare shi, kuma wannan alamun ni'ima godiya na ciki. Don haka ya Allah ka sanya ni mai yawan yi maka godiya, ya rabbul alamina. Mai yawan yi maka godiya na cikin rashin butulci wanda bawa zai wa ubangijin shi. Sannan laka zakara, ka sanya ko da yaushe ina mai yawan zikiri gare ka. Allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila. Don haka ana son mutum ya kasance mai yawan zikiri, kamar da Annabi ya faɗa cewa wala yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Ko da yaushe in zaune kake, in kwance kake, in gincire kake, ya kasance harshenka yana ambaton Allah maɗaukakin sarki. To don haka kasance mai yawan zikiri a koda yaushe. Kuma zikiri ita ce ibada mafi sauƙi duk cikin ibadu, wadda ita a kowane yanayi kana yi, kamar da wannan aya ta tabbatar mana cewa allazina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Don haka a kwance da a ko ina kana iya yi. Sannan ya Allah laka rahaba, ka sanya ni Mai ganin kwarjininka, mai jin tsoronka ya Allah. Kana ganin kwarjinin Allah, wanda duka tashi saba ma Ubangiji saboda tsoron Ubangiji, sai wannan tsoron ya sa ka kasa saba ma Ubangiji. Laka mitwa'a, ya Allah ka sanya ni mai yawan maka da'a, ka kasance mai wa Allah da'a. Dama me ake ce musulunci? Sami'na wa ata'ana, mun ji mun yi da'a, wannan shine. Don haka ya Allah ka sanya ni mai yawan maka da'a. Laka mukhbita, mai kankantar da kai gare ka ya Allah, ban girman ka ya Allah ga al'amarinka ya Allah. Ilaika awaha, mai yawan addu'a gare ka, mai yawan nema gare ka, saboda Ubangiji yana neman ko da yaushe mutum ya riƙa roƙon shi. To sannan muniban, mai koma ma Allah, ko da yaushe al'amarin kana koma ma Allah, baka fanɗare ma Allah, baka jin kai ka isa, a'a, ko da yaushe kana koma ma Allah. Rabbi taqabbal tawbati, ya Allah ka karɓi tubana, tuban da ni Allah ka tuban min, ka karɓi tubana. Waghsil haubati, ya Allah zunubaina ya Allah ka wanke su, kamar da zo can ce a cikin wani hadisi cewa ya Allah ka wanke ni, ka wanke zunubai na kamar yadda ake wanke abin tufafi farare daga ƙazanta. Wajib da'awati, ya Allah ka karɓi addu'ata. Wasabbit hujjati, hujjata duk wanda ni faɗa ya Allah ka tabbatar da ita, daɗa cikin kabari ne aka tambaye ka ko kuma ko ina ya zama hujja ka lalle tabbatatta ce. Wasdid lisani, ya Allah ka daidaitar da harshe na, duk abin da zan faɗa ya kasance magana ce ta daidai kuma ka yi aikin daidai. Wahadi kalbi, ya Allah ka shirya da zuciyata, ya zama zuciyata ko da yaushe tsarkakakka ce, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna fil jasadi la mudghah idza salahat salaha al jasadu kullu wa idza fasadat fasada al jasadu kullu ala wa hiya al qalbu. Sannan waslu sakhimata qalbi, ya Allah rashin lafiyar da take a cikin zuciyata, rashin lafiya ta munafuci, rashin lafiya ta hasada, ta hiqat, ya Allah ka walwale ta, ya zama bani da wannan. Wannan babba addu'a ce jama'a, sai mu kiyaye ta ƙwarin gaske, ya zama muna yin ta a koda yaushe. Fatar Allah ya ba mu ikon kiyayewa, Allah ya karɓi addu'o'in mu, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya karɓi, Allah ya gafarta muna zunuban mu kuma ya sadar da mu da tsira gobe kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.